Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arafi darajatul wududi kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Hajiya, kin ce in ba da fatawohi masu muhimmanci akan aure da zamantakewan aure. Bayan haka, kaza, muku bayani akan kaza. Abin da kike so ne, na ce haka, tabbas ta gayo magana. Bari mu fara da na auren. Macen da ta yi shekara da shekara gida, duk mijin da ya dawo, in ya tafi ba zai zo ba. Ka je gun malamai bai yi ba, ka je gun wannan bai yi ba, a ringa ce miki iska, kambun baka, ƙarfa, wannan duka ban ce ba gaskiya ba ne. Amma ki saurari wannan maganin, za ki fi samun sauƙi ta ɓangaren wannan magani, in Allah ya yarda. Ɗan kwalin da kike sa a kanki, idan za ki zo ki kwanta bacci, za ki cire a kanki. Sai ki roƙi Allah, Allah ka ɗaura mun aure da namiji na gari kamar yadda zan ɗaura ɗan kwalin a Kwankwaso. Sai ki ɗaura kwankwason ki, ki kwanta. In gari ya waye ki kwance. Sati na baki. Komai sanadi Ubangiji ne, amma in kika yi wannan, za ki ba mata bazawaraye da yawa labari. In Allah ya yarda. To, na biyu, hallo, in aure kike so, ki samu miji na gari, za ki nemi dutse ne, dutse na asali, dushe na asali, ki bayar wanda sun iya rubutu. Su rubuta miki a jikin dutsen ya hayyu ya qayyum. Kafa ɗaya kawai a jikin dutsen. Ana iya rubutawa da maka, ana iya rubutawa da gawayi, baƙin gawayi, ana iya rubutawa da tawada. Idan an rubuta sau ɗaya a cikin dutsen, sai ki ɗauki dutsen ki ajiye a kan wuta. Zai yi zafi, zai yi zafi, zai yi jajawur. Lokacin da ya jajawur, za ki cika bokiti da ruwa. Sai ki tsaya kan bokitin ki ce, "Allah, ina so ka zaɓa min namiji na gari cikin wannan watan da yardanka Ubangiji. Kamar yadda na jefa dutsen nan a nan yake sanyi, Allah ka cire matsaloli na gaba ɗaya, zuciya na ya sanyi." Sai ki jefa bokiti. Zai yi wani ƙara, in ya jima za ki ji ya sanyi. In ya sanyi, ki je ki wanka ɗaya da shi. Guda biyu. Hannun dama kuma guda ɗaya. Yatsa na nuni shine na hannun dama. Hannun hagu kuma wayannan guda biyu, na nuni da na tsakiya. Lalle sau ɗaya fa na ce miki. Wallahi tallahi za ki ba waɗansu mutane ma labari ki ce, "A ashe akwai sirri na gaske." Ni idan zan baka abu complete zan baka. Saboda me yasa bana so ka kira ni a waya ka tambaye ni. Bana so ma ka ce na yi maka aiki. Aikin da nake yi ma yanzu kamar ya zo ya fi ƙarfi na, jama'a ya yi yawa, ya yi wasu. Allah ya sa mu dace. To Hajiya, ga na auren da na bayar. Na huɗu kenan na ƙarshe. Za ki nema 'ya'yan lalle, 'ya'yan lalle cikin hannu, ki saka turmi ki daka shi. In ya yi laushi, ki raba shi kashi biyu. Kashi ɗaya kaɗan ki saka a kwalban turaren shafawa. Wanda ya rage ki ringa zuba ruwan wanka, ki sha kaɗan ki yi wanka kwana 3. Na shafawan sai ki ci gaba da shafawa. Idan kika shafa gidanku yanzu, ba yanzu dare ne ba, in kika shafa, in kika fita kafin ki dawo, Allah ne san iya adadin mazan da za su ganki kawai su ga kin birge su suna miki magana aure. Amma ba na so a yi ɓatanci da shi. Tun lokacin da kika saka dutsen a cikin ruwan, za ki ji yanayin ki ma ya fara canjuwa. Za ki je ki nemi wuri mai tsarki ki yi wanka ɗaya, ya hayyu ya qayyum na faɗa a jikin dutsen. Saka dutsen a wuta ya yi jajawur, ka ɗauki dutsen kafin ki jefa dutsen a bokitin ruwan, ki ce, "Allah, ina so ka zaɓa mun namiji na gari cikin wannan watan Allah, ina so ka raba ni da ƙuncin da yake jikina, zuciya na ya sanyi kamar yadda zan ɗauki wannan dutse mai zafi in saka ruwa ya sanyi. Sanyaya min zuciya na da miji na gari, sai ki jefa ciki. Zai yi wani ƙara, in yayi sanyi, ki cire dutsen ki ajiye. Sai ki nemi wuri mai tsarki ki wanka ɗaya da shi, wanka ɗaya. Hajiya, na baki sati. Duk wanda ya yi bai yi ba, ka kira ni, ka kira ni, zai yi ma in Allah ya yarda. Babu mata ba shakka. Na uku, kunkuru. Yana da wani abu, ƙirgin kunkuru ake cewa, ƙirgin shi za ki nema na mace, ki ƙona a wuta. In kin ƙona zai zama baƙi ƙirin, sai ki dirza shi, sai ki saya lalle na gargajiya ki kwaɓa da shi. Ki yi lallen hannayenki, hannun hagu guda biyu,